Koyar da tarbiyya. Dole duk wanda za ka ɗauki ɗanka ka kai masa, to kana son ya iya halayensa. Idan yanzu da aka manta, za ka ga mutum uba ya kai ‘ya'yansa, amma ba sa son su yi halin malami. Har ma yana ce kai malam, kada fa ka ɗauka ɗana zai zama irinka. Ɗana ba zai zama irinka ba. Ana son ka koya masa ne ya iya barka da asuba, ya kaifa anta asbatun bi khairin alhamdulillah masha Allah, abin da ake so ya iya kawai kenan. Amma maganar tsarin rayuwa, kakka ɓata min ɗana. Ba kwa koyarwa ne da kun san haka. Ba kwa koyarwa. Isa na zaune bai ga gari ba. Isa da dama ka tsoma baki abin da baka san shi ba, akwai haɗari. Yanzu haka aka ɗauki malamin islamiyya. Ya koya wa ɗana, amma ba ruwanka da tarbiyyar shi. Amma ƙa'ida za ka yanzu ka dubi Asma'i da mai Haruna Rashid aka turo, ya turo ɗan shi ba shi tarbiyya, halifa ya turo masa ɗa. Ai da ya zo ya tadda malam na alwala, ɗa na zuba masa ruwa, zarginsa ya ce me haka? Na to na baka shi ka koya masa addini, ka koya masa tarbiyya. Don me za ka shagwabanta min shi? Ka sakwarkwata shi. Ka miƙa ƙafan ya wanke maka ita. Ya zuba ruwa da hannu ɗaya hannun ya cuccuɗa da ɗaya hannun. Sai ka ga abin ya yi bambara kwai. Kuma haka yake, tun da aka rasa haka kuma aka rasa komai. Ba a gani addinin ne ake ba mutunci a ciki. Ba wata daraja ta addinin ta bakin mai talimi. Ana karatu amma Allah ya haramta mana albarkan karatu. Saboda ba mu bi shi ba. Ba albarka karatu. Mu ma mun wulaƙanta shi. Kana koya masa ne kana rarrashin sa, Allah ya wani me yake ko ba ɓata maka rai ba. Baka ji haushi ba ko ce ba ji haushi ba malam. Amma na ji haushin ka nan. To kai haƙuri. In an dinga maka haka yayi. Masu koyarwa suka san haka, suke ganin haka.
Malam Asma'i da Abu Hanifa ne.
A'a, kai ko kai ka ce ko da wuri rana ba ta yi ba inda daga ni sai kai. Mu ta kwaɓa kayan mu. An ce ma halifa
Ko Khalifa.
Da asuba yi. In ma wannan ya dame ka, ka ce halifa da malamin ɗan shi. Ka huta da sunayen.
Ai Asma'i ne ke san.
Ba shi ne ba, kai dai ka mu dai tsaya inda muka tsaya kawai. Yawwa. Ka dai gano cewar tunda tarbiyya nake koyarwa a wannan sigar. Za ka ba da ɗanka a yi masa, a koya masa karatu, a koya masa tarbiyya. Kai ma kana cikin masu faɗa kan yaya. Ko?
Da ba.
An ce kwanan nan to kai daga a wannan satin ka karyo? Wannan satin ka karyo. Ya ce ina kai yanzu ka je ka taɓa jikan malam welcome, ai ka jangwalo kanka. Me ya yi ma ka doke shi? Wa ice ana duka a tarbiyya? Ba a duka. Ya maka rufe idon ka ce a risala an ce ana duka. Ka karantar da mu risala ai. Ana dukan ‘ya'ya, za a sa su su yi sallah a shekara 7. In wuce 7 baya sallah a yi masa duka. To ɗanka baya sallah, ‘yarka ba ta sallah, ta ƙi sallar. Isa aka doke ta. Sai da ka cire ta. A'a. Yawwa, ka ga wanda gano inda zani. Dama wanda ke so a tantance karatun daban, tarbiyyar daban. Yanzu ai misalin ka ga ka ɗauko ka samu wani anne ka ga ya goge da lissafi, ka ɗauko shi koya wa ‘ya'yanka. A ka gaban da tarbiyya. Ko baka ce komai ba kan nawa tukuna, ka tsallakar da ni nan.
Yawwa, to kaga ban da tarbiyya kenan. To haka ma karatu zai iya malamin Qur'ani ne, zai iya kaza ne, tunda baka gwana baka yadda tarbiyyansa ba. Amma in ka ɗauki mutum ka ba shi ɗa gaba ɗaya biyu, ga tarbiyya ga menene, kusan za a ce mu'uzamin mutane yanzu in suka ɗauki ɗansu suka kai islamiyya, ko tambaya ba a yi, an ba su ne su koyar da tarbiyya. Ko shi ne aka sani, amma daban-daban ne. Kuma sannan yanzu ana bambancewa, don mutum zai ce a ɗana kar ka koya masa azumi, kada ka koya masa sammakon kaza, ka dai koya masa iya larabci kawai. Ana yi yanzu haka kusan nema motsa mai kibaru shaksiyati, amma to haka. Na'am. A ce walau kana li rajuli waladu wa hunaka mu'addibani idza aslamahu ila ahadihima, in ya dangana shi zuwa ga ɗan ta'addaba wa ta'allama, dan yana ganin girman malamin, zai bi malamin kuma zai koyi abin da aka zo koya. Wa idza aslamahu ila al-akhar, in ya dangana shi zuwa ga wancan, farra wa haraba. Afalaisa islamuhu miƙa shi ila zaka aula? Bai fi ba? Wanne? Eh? Wanda zai tsaya ya iya karatun shi, ya iya tarbiyyarsa, bai fi cancanta ba? To ai haka na wurin shugabanci. Kana sarki, kana da ƴaƴaye, sai ka duba, ka duba a ƴaƴayen nan wanne ne aslam. Mutane za a fi samun abin da ake nema, tunda ba za mu je mu yi amfani da sama ba, yi mu amfani da ƙasa asali namu. To kaga za a ba wa wanda ya fi cancanta, wanda zai fi sarrafa mutane, wanda zai fi kawo alheri. Ba za a duba wancan ba, matsayinsu ɗaya, iliminsu ma ɗaya, amma ilimi daban, ba ta tarbiyya ma daban. Akwai wani yana karatu amma kwata-kwata bai cancanci ba da tarbiyya ba, shi ma siffarsa ma ba ta iya ba da tarbiyya. Don ya dace a ce ba don rashin malamai ba, wallahi malam akwai malaman da gaba ɗaya bai dace su shiga aji ba, saboda ba su da siffan koyarwa. Ko suna da karatun, ba su da siffan koyarwa, ba su da kwarjini na koyarwa, ɗabi'o'insu ba irin na koyarwa ne ba. Daga malami mai kama da bambaɗo bambaɗo bambaɗo, ya za a yi malami zama bambaɗo? Bambaɗo ba ya zama malami. Saboda kana za ka ga ɗanka koya masa addini, a koya masa bambaɗanci. Ha, wannan bai yi ba. Ko kuma shaksiyarsa bai da sakin fiska, za ka ga ɗaliban ba sa son shi, shi kuma bai iya mu'amala da su ba. In yi murtuke kawai kowanne, akwai inda za ka murtuke murtuke an ta burge. Ka ji ana haɓa yau an taɓa wani ya tunzura ya yi kaza, ko kiyaye shi ko yi kaza. To wancan tutur a tunzure yake. Tutur in ma yana karatu, Allah Allah ake yi gama ajin ya fita. In ka motsa ima bulala. So ake kawai dai lokacin sa ya ƙara ya tafi a huta. In ma baka iso ba ka ji shi a aji, sai ka zauna wani aji. Sai ya gama ya tafi. Allah ya kai mu jarraba. Abu da wanda ya zauna ma ba gane ayi ba. Na cikin ma bai gane ba, to ballantana. Kai mada ka waje kai zama kawai, me akai me akai me akai, a je wajen jarraba ka fita kawai. Kaga wannan bai dace a ce ya ba shi koyarwa. To kuma ana sallama shi sai ka ji ana cewa gaba kuke. Shi ma inda ka zaunar da shi kai masa faɗa, to zai fara gaya jama'a, kwanan nan za a kore ni, mun yi sa'in sa da malam, kwanan nan za a kore ni. Saboda ana korar ce kun gani. Waliyi ne ya faɗo abun da bai auku ba kuma ya auku. Kuma gashi mun jarabtu da katakai wanda kwata-kwata ba su da manufa, ba su san inda aka taso ba, san inda za a je ba. Ya kamata an yi haka da malami, in ma haka ne ai kakan zo da ladabi.
Kana neman ilimi kai ma, wai meye matsalan wani? Saboda komai alama za a ɗauko a gaya maka ce, amma ba a so a ce masa mutunci. In ana so a ce masa sai a gaya wa jama'a. Amma ga irin halinsa, ga irin halinsa, ga irin halinsa, kaga bai kamata kaza, bai kamata kaza ba, shikenan a bar shi a duhu. Sai dai da za a zo, don Allah muna neman bayanin wane za mu ɗauke shi aiki. Sai ka ɗauko rijistan ɗaukan suna ka ce ka gani mutumin nan yana da lalaci. A sati yakan yi latti biyu uku. A wata in ka cire lattinsa za ka ga zai kai kaza. Saboda haka nan bai da istiƙama. Ko da za su yi maka Kaduna ba matsala. A je a same shi, malam ya ce ba ka da istiƙama, gaskiya ne? Ya ce ba ka da istiƙama, ce a ya ce to zo mu je. Ka ce min malam bani da istiƙama, ce to kana da ita ne? Ga inda kake sa hannu, kalli wurin. Ƙarya na yi ma? Amma dai ka ɓata min suna, ce to baka yi ba ne ba, tambaya na aka yi saboda Allah. Kuma in aka tambayan saboda Allah, kakka yi zaton zan saba Allah saboda kai. Amma ba zan je in haɗa ka ba. Zan yi shiru. Mu ta gumurzu tsakanina da kai. Fata na ka gyara. In ku ka gyara shi ka ko watanninsa shekara kaza bai da kyan gani. Amma yanzu ya gyara. Kaga wannan sati, kaga daga bara, kaga wannan kaza, kaga wannan kaza, duba ce to ina zaton mutumin kirki ne. Mu dai kaddara ce mutane ne suka yi mai, ko kuma kaza ne, ko kuma ya fi son zuwa wurinka kaza kaza, ko kuma wani aiki ya samu canji ya isa ya dawo wurinka. Amma da ga yadda yake. Shi wannan littafin sa hannu shine tarihinka. Ko yana daga cikin abin da za a nuna, tunda mu'amaloli wasu kana iya ƙaryatawa. Shi wannan ba dama ka ƙaryata, kai ka sa hannu da kanka. To haka. Afalaysa islamuhu ila dhaka aula? Bala. Walau qadara anna dhaka afdalu. Ko da an ɗauka wancan ɗin wanda yaron zai gudu daga gare shi ya fi wannan. Fa ayyu manfa'atin fi fadilatihi. Menene fa'ida a fifitansa idza lam yahsul lil waladi bihi manfa'a linufurihi anhu? Kuma wannan lalle ne ga shugabannin ɓangarori, ku tsaya ku kalli malamin da yake koran muku da yaya. Zai yi ladabi ba kan gado. Yayi ɗaya kai masa magana, yayi biyu, ana uku kawai ka dakatar da shi, ba zan yi aiki da kai ba. Sai a dakatar da shi. Za a zartar maka cewa ne ba za ka iya ba saboda baya jin magana. In ya ce zai yi abin ya taso sai ya aikata. To kuma za ka nuna gwaninta a kan yara? Ai ba nan ba, in wannan ne tafi soja ko ka tafi ɗan sanda. Nan ne inda aka tanada ku faɗa kawai, ba ba da haƙuri. Lokacin da za a ba da haƙuri ma to in san za a ba da haƙuri to ire-iren ku kwashe ku za a yi. Amma yadda ku cikin daji a kulle, sai ta ɓaci a buɗo ku. To can i kamata ka shiga. Ana da buƙatar irin ku. Ta inda duk ran da aka buɗo ku to ba lafiya. To amma a ce ka je a kan yara ne za ka gwada wannan, ko kuma mugunta ne ka fasa wani makarantar shi. To dole mu shugabannin ɓangare kuma idan kuka yi shiru ba ku a kawo irinsu, kun ci amana. Ran da aka gano kuma abin da kuke yi, ku a bakin kujeru ku. Tunda kana da tsoro ba za ka iya zuwa ka faɗi ba. Matsoraci ne kai, kana tsoron wancan mai wannan abin ba za ka iya zuwa ka faɗi ba. To wannan kaga to shi kan sai cire ka kawo mara tsoro. La yakhafu fillahi lawmata la'im, fillahi lawmata la'im. Baya tsoron surutu mai surutu. Zai ce kaza kaza ne, zai ɗauki mataki da kansa, abin da ya fi ƙarfinsa zai ɗauko ya kawo. Shi ake nema shugaba. Yau da kana gidansa ake nema. Don saboda abin makaranta ba wurin faɗa ba ne ba, ba wurin gaba ne ba. Ɗanka bai zama abokin gabanka. Tun rashin hankalinsa sai ka san yadda za ka yi ka sarrafa shi, likita ne kai.
Likitan mahaukata. Zango. Kana ba wa mahaukata magani sai ɗaya cije ka. Sai karama? A kai karama za ka yi. Igala ne zai iya rama wace wallahi ban yadda ba. Mahaukacin nan ya cije ni. Shabihun bi zalika. To ɗalibinka ba abokin gaban ka ne ba. Duk inda za ka yi ka samar da alaƙa tsakaninka da ɗalibinka ka samar. In aka buga aka buga sai a duba kai kaɗai da kake gaba da shi ko kowane malami ba wanda ya ƙyale. To in ya zama kowane malami ba wanda ya ƙyale, wannan suna bugawa, wannan suna bugawa, ce to shikenan a dakatar da shi. Saboda haka nan yanzu kaga ba za mu iya maganinsa ba, haukarsa ta yi tsanani. Sai dai a nemi makaranta mai kama da irin wannan a kai shi. Amma yanzu mun riga mun samu mu'uzami waɗanda suna jin magana, shi wannan baya jin magana, abin da ya ga dama yake yi. To ba za a zauna ya yi faɗa da wannan, ya arangama da wannan, ya arangama da za a dakatar da shi. To haka. Amma na so ko kasan duk inda na tafi na dawo na wajen makaranta na. To amma a koma asali ana magana halifa. Halifan da za a samu fa'ida ko halifan da zai fasa jama'a. Eh, kaga ai Ali ibn Abi Talib ya cancanta, Abubakar ya cancanta, suna cewa Abu Aliyu ya fi cancanta. To man a Aliyu me aka samu? Ya kashe jama'a, fitintinu, amma a Abubakar an samu ci gaba. Kaga an samu ci gaba ta ɓangaren Muawiya sama da yadda aka samu a wurin Aliyu. Ya fi wannan ba fi su ba. A hankalance, a mu'amalance, mai sauraro ya san Aliyu bai fi wayannan ba. Ballantana a ce shi ne wasiyi. Eh? Eh, eh, su ɗauke su bai ɗaya, duk bayan Allah ne, sabon manzon Allah ne. Ya ka dubi abin da suke faɗa Abubakar, ba har tsine masa suke ba. Tsinewa Umaru suke yi, tsinewa, tsinewa, tsinewa suke yi. Ce to ai wanda suke yabo mai aka samu tare da shi? Abin da aka samu ta hannun Abubakar ya fi abin da aka samu ta hannun Aliyu. Abin da aka samu ta hannun Muawiya ya fi abin da aka samu ta hannun Aliyu. Saboda haka nan yanzu abin da ya wuce kawai a tarkata a bashi. Dole kaga annabi ya ɗora Abubakar ko kuma al'umma suka ɗora Abubakar, Aliyu na nan. Saboda domin Abubakar ya fi shi. Aka sa Umaru, Umaru abin da ya samu a zamaninsa ya fi abin da aka samu. Abubuwa suka kwajiɓe bayan Usmanu, aka ɗauko aka sa shi, mushkila aka samu. Da saboda kana a nan kuma abin da za mu fa'idanta, aka ce ga masallaci, malamin masallacin zai tafi karatu ko kuma ya mutu ko kuma menene, in aka tashi ɗauko za a ɗauki wanda mutane za su yi da shi. Ba wanda yake so ya hau ba. Wanda yake zuwa da kanshi ya tara wa yana ce na cancanta, ya tara wa yana na cancanta, ai shi ma can ni nake kawo masa jama'a. Ta akwai abin da ke so ya kafa. Yana da manufa. Dole a duba wa ake samun fa'ida da gare shi, ko da ƙarami na damƙa masa. A ci gaba da riƙe wajen, a ci gaba da samun fa'idan da ake samu. Me ya ce? To shi kenan sai buga misali ga ɗa wajen tarbiyya. Kaga tun da dai za a ɗauki wancan, to wancan ma haka ne. Ina ne? Walau khataba al-mar'atu rajulani, ko mar'ata kenan. Walau khataba al-mar'ata rajulani, inda mutane biyu za su nemi mace. Ahaduhuma afdalu min al-akhar. Ɗaya ya fi ɗaya. Lakin al-mar'ata takrahu. Gashi fiyayye ne, amma ba ta son shi. Ta ko ina yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, amma ba ta son shi. Wancan musulmi ne shi ma Ahlus sunna, sai dai bai kai wannan ba, shi take so.
Wa in zuwijat bihi lam tuti'hu. Idan aka bata shi aka aura masa shi, ba za ta bi shi ba, bal tukhasimuhu. Za ta dinga faɗa da shi, wa tu'dhihi. Fala tanfa'u bihi wala yantafi'u. Ba za ta amfana da shi ba shi ma, wala yantafi'u huwa biha. Sai kaga wannan ya kamata a ɗauki ba ta wanda take son. Ba shi kenan ba. Illa iyakace nan kuma ba za a dakata ita ba. Yau ta ce wannan, in an jima suka ɓaɓe, to a yanzu ba ta so. Sai wancan. A'a, to yanzu abin ya nan kam ba za ta mai da ku ba iyaye ba. Tun farko a battance yaya ta je ta dawo, in bai miki bai daina zuwa. Ya yi ba ku. Kada fa a ce kaza daga baya fa kaza ya taso, ce a'a, in Allah ya haka ba zai yi ba, to shi kenan an gama. Saboda kada lam tuti'hu bal tukhasimuhu wa tu'dhihi fala tantafi'u bihi wa la yantafi'u huwa biha wal akhar tuhibbuhu wa yuhibbuha. Kuma amma fa sharɗi na da addini. Wa yahsulu bihi ma fatihun maqasidun nikahi, za a samu manufan aure da shi. Me manufan aure? Ba amfanuwa da juna ba? Amfanuwa da juna. Afalaysa tazwijuha bi hadha, shin aurenta da wannan bai zama al-mafdul wanda an fi shi, amma ita tana son kayanta haka, aula bittifaq al-uqala'i. Wa nassa man yanussu ala tazwijiha bi hadha al-mafduli. Mai doka ya sa doka, inda aka sa dokan aure da wannan wanda aka fi aula minan nassi ala tazwijiha bi hadha.
Tunda ana magana halifanci ne. Tunda ana magana halifa ne, ana wannan misali da aka buga na aure.
Eh.
To yanzu tunda su ya fi da ya fi su kuma wajen ɓangaren halifa ya za a yi?
Halifa, eh, wanda za a ba wanda ya fi, sai dai in amfani za a kalla. In ka matsa min sai ce yanzu da kai da Abdulsalam wa wani? Wa kuke gani a san zai fi? Wannan yana bacci ko? To kai ba za ka kare kanka ba. Igala fa katafila ne, in ya taso in ya bi wani lokaci da mai kyau da mara kyau gaba ɗaya haɗa idan mara su. Abu da mai sauƙi ne kana masa sai mu ruga ka ciki. To, ai kaga ya tashi daga bacci ya mirke inda ya ji labari ga abin da zai auku. Wa nassa mai da haka fa kaifa yudafu ila Allah. To kaga ɗan adam ma ba nan ana magana masu hankali ba. Masu hankali a hankalance ne ake magana, banda maganan nassi, banda maganan hadisi, banda maganan malamai, banda ijma'in kaza, banda a'a, a hankalance kawai. Kaga halifancin wa'ancan ya fi cancanta daga halifancin wanda ya fi cancanta daga wanda aka fi kai. Halifancin wanda aka fi ya fi cancanta daga halifancin wanda ya fi. A hankalance sai a sa wanda aka fi. Tunda abun da ake nema amfani zo maje haji, sallah. To haka. Amma wannan magana ce tana da buƙatan dogon tunani. Magana ce wacce ta shafi kibaru shaksiyati. Ko kuma yara ku tsaya ku haddace, wata rana ko ne a fagen. Amma tun kuna ƙanana ku tsaya ku haddace irin waɗannan masail, abubuwan suka taso za ku ga yadda za a yi. Maimakon abun ya zo a yi ta bandan bandan, sannan kuma a koma ga Allah. Fa kaifa yudafu ila Allah wa rasulihi ani ma la yardahu illa jahilun aw zalimun. Ya za a jingina wa Allah wanda ba mai yadda da shi abun sai jahili ko azzalumi? Azzalumi zai yadda ya ɗauka a miƙa shi ga malami ko da zai gudu, ya ta gudu. Haka gan ba mai yin haka sai jahili. To ya za a Allah ya yi aikin wannan? Ai Allah min babi aula.
Wa hadha wa nahawhu mimma ya'lamu bihi butlanun nassi. Da wannan wa hadha wannan wa nahu da ire-iren wannan mimma ya'lamu bihi, da wannan ake sanin butlanun nassi, ɓacin nassin can bi taqdiri ainihin an yakuna Aliyu huwa al-afdalu al-ahaqqu bil amri. Kaga nuna eh in dai an kalli a hankalance, to gaskiya ba Aliyu ne afdalu ba, akwai wanda suka fi shi. Lakin la yahsulu bi wilayatihi illa ma hasala wa ghayruhu ainihin zaliman yahsulu bihi ma hasala min al-masalih. Fa kaifa idza lam yakun al-amru kadhalika, la fi hadha ma wala fi hadha. Fa qawlu ahli sunnati khabarun sadiqun wa qawlun Hakim. Ana faso yau fasaran mu kwana 2 da rabi, kuma ana son a sauka. Ko kun ga ko da ke nauyin can fa masu mai kyau, ku tsaya ku kalla da kyau, kwanda mu sauka. Banda wancan nasu wanda duk rubutun shi kamar na sha ne.